Akwai wani mutum tsoho masunci, yana da mata ɗaya da 'ya'ya guda uku. Ya kasance talaka ne, bai ajiye abincin yau ba ballantana na gobe. Kullum yakan je kogi ya kamo kifi ya kai kasuwa ya sayar ya siyo abin da za su ci. Yana da wata al'ada mai ban mamaki, duk lokacin da ya fita su yakan jefa komarsa ne sau huɗu ne kawai. Daga nan sai ya naɗe ta ya tafi da kifin da ya kama ya sayar. Idan ma bai kama komai ba a jefawa huɗun nan, to ba zai iya yin ta biyar ba, sai dai ya koma gida haka nan. Ranar su kwana da yunwa. Wata rana ya fita da azahar zuwa ga yankin Bahar domin yin su. Da ya isa ya shiga cikin ruwa daga bakin gaɓa, ya jefa komarsa ciki ya juya ta, ya kuma juya ta. Sa'an nan ya jawo ta ya ji ta da nauyi, ya fitar da ita daga cikin ruwa. Ya juya abin da ke ciki sai bai ga komai ba face ciyawa. Ya kakkaɓe ta ya sake jefawa karo na biyu cikin ruwa. Jim kaɗan ya jawo ta da ƙyar saboda nauyi. Ko da ya juye abin da komarsa ta ɗebo, bai ga komai na daga kifi ba face mataccen jaki. Da ya ga haka ya yi baƙin ciki, ya ce a ransa, babu tsimi babu dabara face daga Allah mai girma da ɗaukaka. Neman wannan abinci nawa da ban al'ajabi yake. Sai ya zubo waɗannan baitocin, ya mai bayarwa a cikin duhun dare ba da dabarar kowa ba, na dogara gare ka ya Razzaƙu. Kai ke azurta mu ba don ƙoƙarinmu ba. Bayan ya gama rera waɗannan baituka, ya jefar da mataccen jakin, ya wanke komarsa ya shanya ta, ta sha iska. Ya ɗauke ta ya shiga cikin ruwa sosai, sannan ya jefa ta kashi na uku yana mai cewa bismillahi. Koma ta nutse a cikin ruwa, ya haƙura har ta nutse sosai, ya jira ta, sannan ya fara jawo ta zuwa tudu. Ya ji ta nauyi fiye da jefawar farko da ta biyu. Ya yi farin ciki domin ya zaci kifi ne. Ko da ya juye abin da ke cikin koma, sai ya tarar da ƙarafuna da matattun tangaran da duwatsu da yashi da laka, babu komai na daga kifi. Yayin da ya ga haka ya yi baƙin ciki mai yawa, ya rera wannan waƙar. Ya rayuwar zamani na ki fahimta, idan baki fahimta ba ki yafe ni, har yanzu ba a bani rabona ba, har yanzu ba a yi hukunci a kaina ba. Na fita biɗar arzikina na iske ya ƙare. Sau da yawa jahili yakan ga abin ɓoye, sau da yawa ilimi kan ɓace ma malami. Masuncin ya zubar da tarkacen da komarsa ta kamo ya wanke ta, ya nemi gafara ga Allah bisa wannan waƙa da ya yi. Da kuma ta sha iska ya ɗauke ta ya shiga cikin ruwan. Wannan karan ya kutsa nesa cikin ruwa, ya ɗaga kansa sama ya ce, ya Ubangiji, ka sani cewa ba na jefa komata fiye da sau huɗu a rana. Na jefa sau uku ban sami komai ba. Allah, ga ta huɗu kuma ta ƙarshe zan jefa. Ka nufe ni da samun abin da zan ci ni da iyalina. Ya ambaci sunan Allah ya jefa komarsa karo na huɗu. Bayan ya daɗe yana juya ta, sai ya jawo ta zuwa tudu. Wannan karan ta fi koyaushe nauyi. Da ya fito da ita da ƙyar ya juya abin da ke ciki, babu komai face yashi da wata ‘yar barta, wato kwalba ƙarama ta farin ƙarfe, girmanta bai wuce a sa ta a cikin aljihu ba. An liƙe bakinta da dalma, an buga hatimin Annabi Suleiman a saman murfin. Yayin da masunci ya ga wannan batta, ya yi farin ciki ya ce, wannan na sayar da ita a kasuwar farin ƙarfe dinare 10 in sayi abin da za mu ci. Ya sa hannu ɗaya zai ɗauki battar, ya ji ta da nauyi, hannunsa ɗaya ya kasa ɗaukar ta. Ya yi mamaki da wannan abu. Ya ce babu makawa in buɗe ta in ga abin da ke ciki, in zazzage shi cikin jakar sannan in sayar da battar a kasuwa. Ya zare wuƙa ya ɓamɓare murfin battar, ya ajiye shi gefe a kan ƙasa. Ya girgiza battar domin ya ji abin da ke ciki ko yana motsi, sai ya ga hayaƙi na fitowa yana yin sama. Masunci ya cika da mamaki, ya yi tsaye yana kallon ikon Allah.
Da hayaƙi ya gama fita ya tattaru wuri ɗaya a sama, sai ya juye ya zama Ifritu. Kansa yana cikin gajimare, ƙafafunsa cikin ƙasa, girman kansa kamar ɗaki, bakinsa tamkar kogo, haƙoransa kamar duwatsu, ƙofofin hancinsa tamkar ibrik, idanunsa jawur kamar garwashin wuta, damatsen hannunsa kamar ginshiƙi, ƙafafunsa kuwa tamkar bishiyoyin kuka. Wannan Ifritu ya kasance mafi dauɗa da ƙura cikin halittu. Yayin da masunci ya ga irin wannan halitta, gaɓoɓinsa suka yi sanyi, yawun bakinsa ya ƙafe, ya kasa motsawa daga inda yake. Da Ifritu ya ga masuncin sai ya ce, "Babu sarki madawwami sai Allah, na shaida Suleimanu annabin Allah ne, kuma manzonsa ne. Ya annabin Allah, kada ka kashe ni, na rantse da Allah ba ni komawa saɓawa umarninka." Muryar masunci na rawa don tsoro ya ce, "Ya kai wannan maridi, kana tsammanin a gaban Annabi Suleiman kake? Bayan ya rasu da shekaru 1800? Ka sani yanzu muna ƙarshen zamani. Ka labarta min wane ne kai, menene sanadiyar shigarka wannan batta?" Ko da Ifritu ya ji zancen masunci sai ya ce, "Babu sarki sai Allah, haƙiƙa ka faranta min ya kai wannan ɗan adam. Da sannu zan saka maka da abin da ka yi min." Masunci ya fara murna ya ce, "Da me za ka saka min?" Aljani ya ce, "Da kashe ka a cikin wannan sa'a, muguwar kisa." Mutumin ya ce, "Yanzu wannan shine abin da za ka yi mini albishir da shi? Ni da na taimaka maka na fito da kai daga cikin wannan kogi, kuma na ciro ka daga cikin wannan kwalbar, na tserar da kai daga halaka, wannan shine sakamakona?" Sai aljani Almarudu ya ce masa, "Ka zaɓi kalar kisan da zan maka saboda kana ɓata min lokaci. Kafin in kashe ka, bari in baka labari na tukunna." Sai mai kamun kifi ya ce masa, "Ina sauraron ka, kuma ka taƙaita labarinka saboda yanzu zuciyata ta buga." Sai aljani Almarudu ya ce, "Ka sani cewa ni na kasance daga cikin aljanu mareƙai, wato masu taurin kai, waɗanda suka burjirewa umarnin Allah da manzansa, kuma suka kafircewa Allah, kuma na saɓa wa Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawud, da ni da aljani mai suna Sakru. To sai Annabi Suleimana ya aika min wazirinsa mai suna Asifu ɗan Barkiya, ya kama ni a dole ya kawo ni wajen Annabi Suleimana. Ya tsaida ni a gabansa a ƙasƙance. Da Annabi Suleimana ya gani sai ya razana. A'uzu billah, saboda munin halittata. Daga nan sai Annabi Suleimana ya umarce ni da in yi imani da Allah kuma in shiga ƙarƙashin ikonsa, wato na yi wa Annabi Suleimana ɗa'a. To ni kuma sai na yi taurin kai, na ƙi amincewa. To sai Annabi Suleimana ya sa aka kawo masa wannan tulun, ya saka ni a ciki, ya manne bakin tulun, ya buga tambarinsa na suna mai girma. Sannan sai ya sa aka jefa ni a cikin teku. Ni kuma sai na kasance a cikin kogin har tsawon shekaru 100. Sai na ce a cikin zuciyata, duk wanda ya zo ya fitar da ni daga cikin wannan kogin a cikin shekaru 100, to zan arzurta shi har abada. Amma babu wanda ya zo ya fitar da ni daga cikin wannan kogi. Sai na ci gaba da zama a ciki har na kai shekaru 200. Ban gushe ba ina ciki. To a nan sai na ce duk wanda ya zo ya fitar da ni, zan buɗe masa taskokin duniya gaba ɗaya. Amma babu wanda ya fitar da ni. Sai na ci gaba da zama a ciki har shekaru 400. Amma babu wanda ya fitar da ni. Sai na ci gaba da zama a ciki har shekaru 400 suka shuɗe, ban gushe ba a ciki. Bayan haka sai wasu shekaru 400n daban suka zo, suka shuɗe. Na ce duk wanda ya fitar da ni a wannan lokacin, to zan biya masa buƙatunsa guda uku. Amma babu wanda ya fitar da ni daga cikin wannan tekun. To daga nan kawai sai na fishi mai tsanani a cikin zuciyata, duk wanda ya zo a wannan lokacin, to zan yi masa mummunan kisa, kuma zan ba shi dama ya zaɓi kalar kisan da zan masa. To yau ga shi ka zo ka fitar da ni, saboda haka zan kashe ka kamar yadda na yi alkawari. Da wannan mai kamun kifi ya ji wannan labari sai ya ce masa, "To ai ni Allah bai bani damar da zan fitar da kai daga wannan kogi ba sai a wannan lokaci. Saboda haka ka yi haƙuri, kar ka kashe ni. Allah zai maka afuwa, idan kuma ka kashe ni, to Allah zai kawo wanda zai halaka ka kai ma." Amma sai Almaridu ya ce, "Kar ka ɓata min lokaci, kashe ka babu makawa, kawai za ka zaɓi kalar kisan da zan maka."
Da mai kamun kifi ya tabbatar da cewa Almaridu zai halaka shi, sai ya ƙara durƙusawa, ya roƙe shi ya ce masa, "Ka yi min afuwa saboda ƙarancin tsirar da kai da na yi." Sai Almaridu ya ce, "To ai ni ma zan kashe ka ne saboda tseratar da ni da kai." Sai mutum ya ce, "Almaridu, ya dattijon aljanu, shin zan maka alheri kai kuma ka saka min da sharri?" Sai Almaridu ya ce masa, "Kar ka sa tsammanin za ka rayu, ina jiran ka ka zaɓi kalar kisan da zan maka." To a nan sai mai kamun kifin ya tsaya ya yi tunani. A cikin zuciyarsa ya ce, "Wannan aljani ne, ni kuma ɗan adam ne, kuma Allah ya bani hankali cikakke. Saboda haka zan shirya wata dabara saboda in halaka wannan aljanin kafin ya halaka ni." Bayan ya gama tunaninsa sai ya ce, "Almaridi, shin baka gushe ba har yanzu kana da ra'ayin kashe ni?" Sai Almaridi ya ce, "Eh, ina kan ra'ayina. Don darajar suna mai girma wanda aka rubuta akan zoben Annabi Sulemana, ina son in yi maka wata tambaya, kuma ina fata za ka bani amsa daidai." Da Almaridi ya ji an ambaci suna mai daraja, sai ya ji daɗi ya girgiza kanshi ya ce, "Ka yi tambayarka kuma ka taƙaita ta, zan amsa maka." Sai mutumin ya ce, "Ta ka kasance cikin wannan ɗan ƙaramin kwalbar, bayan kuma ko hannunka ma ba zai iya shiga cikin wannan kwalba ba, balle ƙafafunka? Yaya aka yi wannan kwalbar ya ɗauke ka?" Sai aljani Almarudi ya ce, "Shin baka yarda ba ne daga cikin wannan kwalba na fito?" Sai mutumin ya ce, "Ba zan taɓa yarda ba, sai na gani da idona ƙuru-ƙuru. Da idanuna ka koma cikin wannan kwalba kamar yadda ka kasance a ciki da farko." Take sai Almaridu ya kumbura ya cika, sai ya zama hayaƙi, kuma hayaƙin ya nufi sararin samaniya, sannan ya shiga cikin kwalbar kamar yadda ya kasance a ciki da farko. To da mai kamun kifin ya ga haka, sai ya yi sauri ya ɗauko murfin wannan kwalbar wadda aka manna tambarin Annabi Suleimana a jiki, sai ya rufe ta kirif. Sai ya kira sunan aljani Almaridu ya ce masa, "Ya kai matsiyaci la'ananne, ka zaɓi kalar kisan da zan maka. Zan jefa ka cikin wannan kogin, kuma daga yau ɗin nan zan gina gidana a nan wurin. Duk wanda ya zo wannan kogin zai kama kifi zan hana shi, kuma zan sanar da shi cewa a cikin wannan kogi akwai wani aljani la'ananne Almaridu. Duk wanda ya fitar da shi daga cikin wannan kogin, sakamakon shi shine zai ba shi zaɓi ya faɗi kalar kisan da zai masa." In ji mai kamun kifi yake faɗa wa aljani Almaridu. Da Almaridu ya ji abin da mai kamun kifin ya faɗa masa, sai ya yi ƙoƙarin fitowa daga cikin kwalbar, amma sai ya ji ina ba zai iya ba, saboda an rufe ta da murfi mai tambarin zoben Annabi Sulemana. A nan sai ya tabbatar da cewa wannan mai kamun kifi ya shirya masa tarko da ba zai iya kuɓuta daga cikinsa ba. Shi kuma mai kamun kifi sai ya ɗauki wannan kwalba ya nufi kogi da ita da niyyar zai jefa ta a ciki. Sai Almaridi ya yi ihu ya ce, "A'a, don Allah kar ka aikata haka." Sai mai kamun kifin ya ce, "Ai babu makawa sai na mai da kai inda ka fito da farko. Idan har ka kasance ka zauna a ciki har tsawon shekaru 1800, to yanzu zan mayar da kai ka ci gaba da zama a ciki har zuwa ranar da za a busa ƙaho tashin alƙiyama. Kuma ko da na mutu zan bar wasiya ga mutane da za su zo nan gaba."